Yadda take, kamfanonin da ke gare mu nan Yamai da suka nan Nijar mar suka mutu da yawa ne, amma ina baka uku yanzu yanzu. Kaga dai muna da kamfani da ake yin atamfa, ya mutu, ba shi nan shi na aiki, ba shi ga aiki. Akwai Bira Nijar, ba ta nan ga aiki. Garin fulawa muna da wannan kamfanin, suna nan yanzu girki, ba su ga aiki shekara shekaru. Har aka nema a wani kamfani a buɗe waɗanda. Muna da sabon da ake ce ma ɗan kofuro.
Koforo.
Eh, na ake shi da yanzu ya mutu, har an ɗauka an maida shi Abidjan. Abuja aka buga a ɗauko a kawo mana nan. Ka gani?
A tada shi.
A tada shi. Wannan duka sai gwamnati ta sa hannu, ba sa hannu bai tasowa.
Akwai su, an kammala sa suna da yawa ai.
Suna da yawa, yanzu huɗu na ba da ga suna zube dan kowa ya san da wannan. Kenan su 'yan kasuwa kamar irin su Hajiya Rabi, akwai masu su taimaka musu, tun da cikin kayan aikin nan nasu suna sayan wasu kaya ga 'yan kasuwa. Dole in ba su da kuɗi ana iya ba su. Ta san ana iya ba su. Dan dai wanda an ka san yana iya biya, ɗan kasuwa bai da keta yana ba kaya. In an san ga aikin da kake ciki.
Na'am.
To aikin ne da ake yi, kamar yadda na faɗi, babu ƙarfi ga aikin. Saboda yanzu kamar in ta kayan magana tano 80 ta ce ba ta iya. To akwai wani an ce shi biyar ma bai iyawa. To Allah zai tadda su. Tunda Allah shine duk wanda ya samu da kaɗan na fara har ya girma.
Ya girma.
In dai akwai niyya, Allah zai kama muna, kuma za a yi insha Allah. Ita dai gwamnati muna son, tunda yanzu shi ministan na kuɗi ya yi magana, kuma mun gode mishi, mun gamsu da abin da ya faɗi. Mun tabbatar da gwamnati tausan 'yan kasuwa ya zo mata a rai. To dan shi ne mu mun kai ga magana yanzu, mun ka ce a samu kamar wajen impôt da douane a rage wani abu dan kaya su shigo. Mu yanzu da an ce an rage, za ni gaya ma staff ɗinmu gaba ɗaya. Muna tashi mu yi Abidjan, mu yi Accra, mu yi Lomé, Mu zazzagaya, mu gaya mutanen mu dan a samu a shigo daga dan hanyar mu ta mun saba da wannan aikin.
Ku dai zazzagaya.
Mu zagaya mu gaya musu don a shigo da kayan ne da kamata. Me sai an rage wani abu, dan in kai sana'a baka ka faɗi, malam, in faɗuwa na bari za ka yi. Na gaya maka yanzu 'yan kasuwan mu da yawa ba su aiki saboda abin ya ƙare ga hannunsu. Amma wanda bai sani ba sai ya ce kamar 'yan kasuwa ga suna samun kuɗi. To 'yan kasuwan mu da yawa sun faɗi yanzu, ƙarfin hali na gare su. Allah suna da fournisseur masu ƙarfi ne can. Sun yi bashi su ma bai su da iyaka, sai dai Allah ya gyara.
Amin ya rabbi.
Rabi ta yi magana bisa ga Najeriya. Najeriya da aka buɗe wannan noman shinkafar, wato gwamnati ta buɗe hanya ne, ta ba su jiragen noma, an ba su angare, an ba su wuri. A wannan ƙasar tamu shekarun baya wata gwamnati ta wuce ta ce za ta yi, ba a yi ba. Ina dajin noma yake? Yau duk inda ka je cikin Nijar ɗin ka kama daga nan har Tawa, da ka sa da ice wani cewa na gore shi ne. Taimama gwamnati tana iya zuwa ta nemi hila nan da ƙarfi a gyara mutane. Kuma ba a da an sare daji, babu ruwa, babu wuta, ba aiki. Dan Nijar na son aikin noma, me babu ƙarfi ne. In babu ƙarfi ba a yin komai. To dan shi muke son hilin nan gwamnati ta nema mutane. Ba ɗan kasuwa ba ne aka ce je noma, a'a. Ɗan kasuwa shi abin da aikin shi, kai manomi in kai noma ka kawo ya saye. To in mai ɗan kasuwar ya je noma, shi wa ga saye, an haɗi kenan. Kenan ana noman suna oda kaya, ana ɗaukan miliyar da miliyar ana zuba ma gwamnati. Kaga dole abin shi kyau. Dan duk wanda ya noma yau, 'yan kasuwa na ga saye. Kaga yanzu ana shiga ƙasashen waje ma ana ta sayo shinkafa ana kawowa cikin Nijar. Inda muna nomanta da yawa, ai ba sai an tafi wani wuri an saya ba. Dan mun san tamu tana ta yi kyau. To saboda shine 'yan kasuwar mu duk gaba ɗayan su na Nijar, ba Niamey kawai ba. Wallahi wannan gwamnati sun jinjina mata 100 bisa 100. To saboda shine su ma su dube su daina rahama, a rage musu wani kaya da an ka aza musu. Jaki in ka aza mai buhu 3 na hatsi, wallahi bai tahiya. To amma sun ki magana, dan suna ganin gwamnati nan ta yi ƙoƙari. Dan nasarar da aka kora ba ƙaramin aiki ba ne.
Kwarai.
Ba ƙaramin aiki ba ne ga 'yan Nijar. Kuma muna kira kamar 'yan Nijar da suke waje su yi hankali da maganganun da suke hitowa bakin su. Wannan ƙasar tana yiwa ɗiyansu ko jikokinsu wata rana su zai jeranta. Me in ubanka ya tambo fa ba ka yi magana cikin mutane, gaya maka za yi.
Kwarai.
In za a yabo, kai yabon ƙasarka. Komi da inda kake ji, ba ka ɓata ƙasarka. Wannan gwamnati mai albarka, kowa ya kamata ya kama ta. Mu dai 'yan kasuwa tsakanin mu manya da yara 100 bisa 100 ana tare da ita. Amma muna son abu guda, in za a kafa wata doka, a kirai ai shawara. Shawarar gada za a yi, wanda abin ya shafa shine za a kira. Ka a kira mana wasu mutane wanda ba aikinsu ba ne Su shiga su ta ɓata harkar, su ta maganganu da mara ba a ganewa. Aikin da ba aikin ka ba ne an kire ka, to ɓanna ce za ka yi kawai. Sai ka ce ɗan kasuwa sun samu kuɗin banza, kuɗin banza, ka san bashin da ake bin shi ba ka sani ba. Kana ganin shi nan tsaye shi na aiki. Ita Rabi ta shiga ta sani, in akwai daɗi ta sani, babu daɗi ta sani. Mutum na ta retraite aka ba shi kuɗi shekarun baya koma kasuwanci, bai da dala yanzu. To tun da Allah ya samu mun sami mutane da suke da ƙoƙari, sun san mutane cikin duniya, don suka je ana ba su kaya, to ai musu rangwame su shigo da kayan nan, su tura ma gwamnati kuɗi, ai aiki. Ka gani abin da za a samu. Ai haka dai kai a samu wata uku, ina tsammanin ministar da na kuɗi da yawan nan magana sai ya kira mu ya ce Allah ya sa albarka. Amma da an ka tanke haka kuma akwai conseiller. Mene conseiller? In yanzu Allah ka ce mini ni ma conseiller, in ni ma conseiller, in ba ka jin magana ta nake faɗa maka, ni ina da mai suna duk abin da ke samu ba ni son shi, saboda dan kana suna na kasa ne, ni kuma ina son ko ka bar wuri a bar kamar tarihi a cewa Allah shi mishi albarka, kai wanga lokacin shi an ji daɗi, ƙasa ta ci gaba. Haka ake so, ba a gani da an ce kai rabu da wannan. Mutane sun hankali. Yanzu akwai mutane da yawa nan ƙasar nan tamu, yau in ka ce kana son ganin wani, ko wani DG ne ko wani minista, sai mutum ya ce ka ce wurin directeur de protocole ka rubuta mishi, ka ce mishi, ka gaya mishi me kake so gare shi. To me kake so gare shi? Ka gaya ma yaron ka haka nan. Mu dai ba essence muke zuwa nema ba, ba kuɗi muke zuwa, sai dai mu yi tattalin abin da za a samu dan ƙasar ta ci gaba.
Insha Allah.
Sai kamar sapeur-pompier na yanzu an cin pompier ga wuta sai zo. Akwai wata matsala ko motocin ko wani kaya yanzu ana zai lalace ba, wani abu ya faru, mun ka zo mun kwankwasa maka, bari mu shigo mu haɗa maka dan a gyara wani abu. To amma an ce ka bari ka rubuta, sai ai wata ɗaya ba a kire ka ba ko wata 2, abin ya lalace. To muna son lalle in dai muna son mu kama ma shugaban mu daraja ne, mu kama shi mu duka. To da an kwankwasa ma ka ce salamu alaikum.
Allah ya sa sun ji. Hajiya Rabi, a cikin ita wannan tahiyar muna ganin abin da yake da muhimmanci shine ƙoƙarin wayar da kan jama'a. Saboda duk matsalolin da muke fama da su yau ba su wuce rashin fahimtar ya ne al'amuran tattalin arziki ko kasuwanci ke tahiya ba. To tun da haka ne kuwa, kuma guri ne magabata suka sa ana son nan shekara 10 ko 20 ko 40 ya zamanto Nijar ta girku bisa kan tafarki wanda yake mai kyau na harkar kasuwanci da tattalin arziki. A nan wurin, a naku gani, ta ina ya kamata a bullo ko a kama wajen ba da wannan horon? Dan ina ganin ire-iren mu duk da annan wurin, kuma an ce a horar mu nan zuwa gaba, ko mun ce mu yi aiki bai wuce 'yan shekaru kaɗan. Kenan dole horon namu maida shi ƙasa ko kakana take?
Haka.
Na'am.
Na gode Alhaji Bizu da wannan tambayar da ka mini. Me kaman ina kuma bisa magana Alhaji Sani. Magana ce ta gaskiya.
Na'am.
Kaman yawanci gwamnati kullum nazarin gwamnati, ni na yi kusanci gwamnati, na aiki da gwamnati, na gane yadda aikin gwamnati Shi wanda a sama ba a faɗa mai gaskiya.
yake tahiya.
Kun gane ko? Shi wanda a sama shi bai san gaskiya ba. Kun gane ko? Kullum ɗarmiya ne ake, wanda ke mai daɗi ne aka faɗa mishi. Kun gane ko? Da ƙasa sai a shirya ta a daidaita. Ku tun da na yi zama conseiller président, na yi zama conseiller premier ministre, na yi zama conseiller ministre, na san duk kwatancin yadda mutane ke nazari, kuma nan ga Nijar haka ne.
Haka ne.
Kuma abin ba sakiya ba yake yi. Kun gane ko? Yawanci mutane ba su gane da in an aza musu nauyin jagoranci abu, kamar ba su ganin Ubangiji cikin tahiyarsu.
Sam.
Kallon kansu ne suke yi, jibin suke kamar wani ilimin su ne ba su wurin nan. Sai a zo ana ta tun da ɗaɗɗarmiya da yawa ne ake yi. Wata ran ni wurin ga da nake kullum sai ni ciya nake, ni président ma to sai shi kaman. Parce que kullum abin da aka son shi shi na shi ka ji.
Shi ka ji.
Kun gane ko?
Ƙwarai kuwa.
Don kowane canal ya bi sai ku ga mutane ɗaɗɗarmiya ne ake yi. To yawanci shi ne yake kawo irin wanga jaye-jaye. Ba a iya ɗaukar wannan décision cikin ƙasa ba a yi shawara da waɗanda suke fuskanci matsalar ba. Kun gane ko?
Ƙwarai.
To yanzu mu nan ga Nijar, kamar in an maka matsayi, jin kake shi kenan kai abin da ka ga dama ne za ka yi.
Shi ko ba.
Ko kai cikin biro baka taɓa zama ɗan kasuwa ba. Ko? Ni par exemple yawanci so da yawa ina jayayya da mutane masu cikin biro. Sai in ce, ko ba ku taɓa shiga, ko tebur ba ku iya gérer.
Ƙwarai.
Amma ku ne za ku zo ku ɗauki, ba ku taɓa sanin mina na a tai Dubai a ɗauko kaya ba. Ni da na je Dubai da na ga yadda ake sayan kaya, Wallahi na ƙare in ciniki da mace in tana tallar kaya, tunda in baka ta kaga yadda ɗan kasuwa ke ganin bone ba kamin shiga abin da zai sayi, dibin kake kawo banza ne ake bashi. Kamar sai da rai ne mutum ga duk ɗan kasuwa sai da rai ne shi. Tunda shi na yiwa jirgin nan da ka shiga ba ka hita. Amma sai ka zo da kaya, sai wani yana zaman shi cikin climatiseur ya zamne ya ce 40%, ya ce 50%. Ai ba haka nan ba ne. Shawara ce ake, tunda ko ga hanya ta hanyar 'yan kasuwa gwamnati yana iya karatu shi ma. Suna da labari da yawa da gwamnati bai da. Kun gane ko? Tunda kai da ke bisa terrain kana ganin abun da ake, kai ne in ka waɗi ya kamata a yi magana da aikinka, ba wanda ya karanto cikin internet ba. Kun gane ko? To yau mina na muke nan ga aiki da shi, sai ka ga mutum ya zauna cikin biron shi, ya buga na'ura, ya ga abin da an kai America, ya ga abin da an kai wace ƙasa, sai ya gyara, ya daidaita, ya ɗebe America ya sa Niger, ya kawo ya Kun gane ko?
takardu ya aje.
Shi ne ke nan gaba mu wuya. Ka gane ko? Shi ne ke ba mu wuya tun da ba mu yarda da yanda muke nan mu tai daidai da yanda muke.
Shi bai shiga kasuwa bincika ya ga yanayin ta ba.
Shiga kasuwa kun ba su karanta ma takardun. Tun da ai waga décision tana da tushe mana. Tana da tushe, kamar ai Niger tana cikin ƙungiya ta duniya ta kasuwanci. To watan ƙungiyar ta duniyar nan tana ita déjà ta ba da izini kowace ƙasa ta fanshi kayan ƙasarta. Tun daɗewa kenan abu ne da an ba kowace izini ta buƙaci abin da take da déjà na gida kamin ta saye waje. Kenan an sha gaya mana shi, ai shine wasu ƙasa suka yi appliquer tun daɗewa, muke ganin kamar sun shiga gaba gare mu. Me mu zama ne yake tun da komai an maida cikin biro. Kamar yanzu yanda ya ce ɗan kasuwa na Niger, in mutum aka ce ɗan kasuwa ne ko kamfani gare shi, yawanci wanda yake cikin biro sai ya dibi macuci ne. Dabar kallon macuci ne ake maka. Don ku wannan impôt da ku gani ana sa ko wani menene, ai dan babu shawara ne. Ni na tabbatar da yanda ana shawara da ma'aikatan hannu ko mutanen da ke aikin da kansu suke kasuwanci, an ma samun impôt. Tunda akwai wani secret, akwai wani asiri da ma mutane na cikin biro ba san da shi ba. Me in an kai shawara da masu zuwa suna koma, suna shiga suna wuta, sai kaga an samu wani wuri da za a ƙara ma. Au lieu nan ku sa 20, ku sa 10, nan ku sa 15.
Wani wuri sai ku samu 60 gaba ɗaya ma ba ku sani.
Duka aikin da gwamnati ga yi yau dan mu ne yake yi. Ko mun biya haraji yau, saboda shine muke hawa babban hanya muna jin daɗi, muke jin lahiya, in ka tai likita a kula ma. Saboda wani kenan kowa ya kamata ya san da in ka biya impôt, ni biya impôt bai taɓa zama matsala ga kullum ina mutane ku biya gyangali, saboda shi ne Ubangiji ya ce, tunda mun iske annabawan da gyangali na suka aiki ko. Kenan da ya gyangali kowa iske shi, kuma da shi ne ƙasa ke tahiya. Mai shawara ce ake yi, sai a aza hakan ga wanga, aza mu wanga hakan ga, an ba aza a ɗauki mutane jimilla a ce haka ne za ku ba da, da ɗan ƙarami da babba, da wanda ya faɗi da wanda ya ci riba, duk iri guda ne za su To kamar wannan ne an magana da ba a faɗi, an ɗauki décision ta ƙananan kamfanoni su bunƙasa.
Ba zai yi ba.
Me ya ƙananan kamfanoni za su bunƙasa in mutanen da a cikin biro ba su sake tahiya ba?
An sake tahiya.
Sai sun sake tahiya. Sai sun sake tahiya, sai sun hita sun tai sun ga ina ne kamfanonin mu suke. Yanzu haka ba su san inda kamfanonin mu suke ba. Ana dai cewa les petites entreprises, kowa tashi yayi discours ya ce entrepreneuriat. Amma ba shin kake yi in za ka huta sai dai ka tai babban kamfani na 'yan China, na 'yan mine ne, ƙaramin kamfanin shin ka kai bai ma kai ka tai can ba. Can ne ya kamata ka tai, kai minista can ne ya kamata ka tai. Inda shi ne an na gaskiya, shi ne an na ainihi, shi ne an namu. Ƙarami ne yau ne aka aye shi, ka tai ka san ina ne mutum nan yake. Mina na shi kai, mina na yake son, wace mina ne a buƙatar shi. Shi ne zai iya gaya maka buƙatar shi, tunda akwai yau abin da ake ce a yi, wataran ba ma buƙatar shi ake yi ba. Kamar yanzu wani a yi wani wanga kamfani a ce shi ne zai taimaka ma ƙananan kamfanoni na noma, a yi wanga projet daban, a yi wanga abu, duk ga sunan ko ina guntu guntu kuna gani. Don da duk kowane ta shi daban da ta wani. Don ka abun nan kuma in ka tai ka diba wa'anda ake ce ma an yi masu ba su ba ne ke buƙata, ke samun biyan buƙata ciki. Ka gane ko? To kenan wannan ƙuduri da an ka ɗauka shina ta yadda ƙananan ƙananan puwan da yawa da dole sai mun gama ƙarhi da ƙarhe da 'yan duka wanda ya yi niyya mu samu mu taimaka ma ƙasar mu, tun da wanga da shi président taimaka mun ne da ya ɗauki wanga. To yanzu mu ne kamata cikin wannan ƙudurin mu ga mina na zai gyara mu. Ni Rabi mina na zai gyara cikin wannan ƙuduri in bi shi dai in samu kamfani na ya ci gaba. Har a sai gare ni. Tunda ko da ya ce a sai kayan ƙasa, Yo, ba sai akwai su ba ne za a Dan mutum ya yi ɗan kamfanin shi, an ba shi 'yan kuɗi, ya yi ɗan kamfani da miliyan 1, shi ne zai biyan buƙata.
sayi. Za a sayi.
Kun gane ko? Dole ne sai an zo an zamna da bankuna, bankuna su aiki da gaskiya. Tunda mu ba bayin bankuna muke ba. Kun gane ko? Yau in banki ta baka bashi, kamar kayi mata aiki ne. Yawanci, duka yawanci mata masu ƙananan ƙarfi da ake nan gaba banki ciki, in suka saida, directement banki nan suka zuba ma. Babu riba, tunda entre-temps bashin an ba su shi, ba ma sun ce suna so, tunda ba a ba mutum bashi, in ana son a taimaka ma mutum sai an san mina na shi kenan.
Mina na shi kai. Cikin hanyar da yake
buƙata. Kamar ba ya zuwa a ce, oh, to duk mata ne wa'anga talaka talaka ne, a kama musu, ko wace a bata miliyan 10 10. Yo, wace maka shina yiwa wata miliyan 1 ta tada ta, wata miliyan 2, wata miliyan 3, mai ka zo kun ce duk a ba kowa iri guda. Kenan kun sa mutane ma cikin Ni na ga matan da an ka ba bashi, lokacin biyan bashi nan sai sun koma ƙauye sun ka sai da shanu, sun ka zo sun ka biya bashi.
matsala.
An ci gaba.
An yi hasara kawai.
To, duk mene ne wannan? Rashin nazari ne kamin a ɗauki decision. Kun gane ko? In an ka yi shi, mais comme an ce ba a faɗin gaskiya. Kun gane ko? Kamar komi ɓoye-ɓoye ne ake yi.
Ruwa-ruwa na aka
Ruwa-ruwa ne ake yi. To, ruwa-ruwa shi yana sa mu ci gaba?
Ba ta yiwa.
Dole ne sai an washe kwai.
Ƙwarai.
Za a omelette. Don kenan yau in muna son ƙananan kamfanonin nan da ake bugun gaba da su su tashi, dole ne wa'anda Allah ya azama rawanin ikon su, su sabka ƙasa, su tai su gane mutane gidajensu, tunda yawanci duk gidaje ne suke. Duk ana kamfani cikin gida.
Bai shi.
Kun gane ko? Don akwai kamfanoni da an ka ce za a kai ga daji, a tai ashe mutane babu wuta, babu, kun gane, kamar abu kamar mulki. Kun gane ko? Don ni, Bizo, ina da magana da yawa saboda wanga aiki na shekara 20 shine nake yi. Ko duka rayuwa ta ma irin wanga abu ne nake. Kenan na san yau matsalolin da muke fuskanta. Na san abun da muke ciki. Ni ban ma yi magana wani kamfani, a ɗauki da example bisa nau kamfani. Yau Mali akwai irin kamfani da daidai girma na gare wari na ne ma. Amma sai da gwamnati ya ɗauki mataki bisa kwalanshe ba ta wuta Mali yau. Da ka yi noma dole za ka saida ma wannan kamfani. Yau in ba a saida mishi kwalanshe da an ka noma ba, ina zai samu kwalanshe?
Bai samu.
Yau duk manoman mu talakawan wata ƙasa ne. Tunda yanzu in ka nomi, ka yi noman kwalanshe, duka 'yan ƙasar waje ne ke zuwa sai.
Sai su sai su tare.
Sai su zo su saida muna.
Arha arha.
Yau buhun kwalanshe jikka 22 za a saida mana shi.
Alhali shekaran jiya.
Amma yanzu in ka ce mai litir jikka 2, sai a ce ya yi tsada. A ce maka ya yi tsada. Tun da ya yi tsada, yau kuma man nan ya yi ainihi da wancan da kake saye, da ke hutuwa da wani wuri.
Wanda baka ma san me aka haɗa ba.
Amma tun da Nijar ne, zancen kayan gida ba daidaita shi ba ne ake da kaya ne wa'anda ba su da valeur, da ka ce kayan gida jikka sai a ce ka kun yi tsada. Kun yayi tsada. Wancan da kake so a dala 10, dala 20 idan ka san mina na a ciki.
Ba sani ba.
Wanga almost ka tabbatar da in ka ji matsala kana iya zawa ka ce ke wurin wane na sai kayan ga bari in koma. To wannan kishi ne kamata mu yi. Saye kaɗan kaɗan kamar duk magana ce muke nan ga wanga abubuwan da abu ne zai tahiya dalla dalla ne zai tahiya har ya kai inda duk kayan sun gamsu cikin ƙasa.
Insha Allah.
Cikin yardar Ubangiji.
Insha Allah. Alhaji Nasiru, akwai abin da za ka ƙara saboda shi wanga zancen dai mun gane irin waɗanga bayanan ne waɗanda za su wayar da kan jama'a a san ina muka dosa kuma me muke buƙata.
Akwai abin da zan ƙara shi, saboda zan ƙara idda ta sauka. Tana magana cewa misali Mali, idan aka noma kwalanshe ba an hana, an sa doka ba ta fita. To kaga yana da kyau haka. Me yasa? In aka noma domin a saida ma 'yan ƙasa 'yan Mali domin su sarrafa ta a samu man kuma a samu wasu abubuwan da za a yi wa talaka ƙasa To zan dawo misalin nan.
matasa su samu aiki kowa.
Kwanakin baya mai girma ministan kasuwanci ya ɗauki wannan ƙuduri inda ya sa yin doka hana fita da dabbobi. Kaga wannan doka kwatankwacin kamar wannan ce ta kwalanshe a Mali da aka sa. Amma kaga akwai waɗanda suke na'am da wannan doka, akwai wanda ba su na'am da ita ba. Zan ba da misali kaɗan, akwai wani wanda na yi a cikin social media, wani buzu ne kansa ya yi zahi, ɗan uwa ne na gida. Ita gwamnati aka ce gwamnati, Alhaji Bizo. Yanzu misali ga shugaban 'yan kasuwa yana magana, kaga da lafazi mai kyau, kuma yana magana, kuma yana jaddada goyon bayansa a wannan gwamnati. Amma bai hana yana neman hanya ta yadda kuma gwamnati za ta kawo sauƙi wa mutanen shi da yake jagoranci 'yan kasuwa abokansa.
Na'am.
To saboda haka mutane akwai rashin fahimta. Ita gwamnati fa gwamnati ce. Idan gwamnati ta riga ta ɗauki doka, to bai kamata ba a zo a riƙa sukar dokan nan ana cewa ba daidai ba ne a kaza kaza. Misali ya ba da, ya ce shi shine shugaban ƙungiya masu sayan dabbobi suna fitar da su ƙasashen waje. Da fushi Ya tara mutanensa da abokansa, ya ce akwai mutum wajen 30 suna tare da shi, ga su yau ana gubernar sun yi kaza, sun yi kaza. Ya ba da misali, ya ce idan mutum ɗaya sai ya zo Zandar ya sai dabba ko Tanut, ya ce an kama kashe kuɗi, an kama ci a duwan sai sun ci, dilalai sai sun ci, masu koro sun ci, yan transport, ya kama zanawa. Ƙarshe kaf da ya ƙare sai ya ce kusan mutum 60 za su ci amfanin a hannun wannan mutumin da ya sai dabbobin nan. To sai ba ni mamaki, sai da ya ƙare sai na dariya. Sai na ɗauko mutum 60 da suka ci amfani ne, ko na ɗauko mutum miliyan 20 na Nijar ɗora kan sikeli. A ita wannan doka da aka yi ta, an yi ta ne saboda mutum miliyan 20 su amfana, domin dabbobi su sauka, su yi ƙasa, farashi ya sauka, su yi sauƙi, mutane su samu sauƙi. Shi kuma yana ganin a'a, don me za a yi dokar nan? Domin saboda in ba yi ta ba, mutum 60 za su ci abinci.
Mutum 60 cikin miliyan.
Haka ya faɗa. Ya kusan mutum 60 ne a mutanen da ya zana. To saboda haka kaga wannan me ke kawo wannan? Rashin wayewa.
Rashin wayewa.
Akwai buƙatar wayewa mutane kai.
Kwarai kuwa.
Muna ƙara jaddada goyon baya, muna ƙara kuma kawo wayewar talakawa kai da kuma mutane su fahimci gwamnati, su fahimci ƙudurin da kuma wasu abubuwa da gwamnati ke ɗauka ba don ta kare da talakawa ba ne. A'a, zama ake. Akwai shugabannin 'yan kasuwa, shugabannin masu ƙananan kamfanin, su ma su ba da ra'ayikansu yadda suke ganin ina suke ganin mafita idan an yi za su samu sauƙi.
Ire-iren wannan muhawara tamu ma ai
Madalla, kuma da kuma 'yan jaridu za ku riƙa tattara ana yin muhawara lokaci zuwa lokaci, tana ba da armashi, za ta kawo sauƙi da fahimtar juna tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa, tsakanin su masu kamfanoni da manyan 'yan kamfani da ƙananan 'yan kasuwa da kuma 'yan kasuwa a jibi. Ni wannan shine abin da nake ganin ya kamata in ƙara a cikin wannan muhawara tamu.
To madalla, ganin cewa tun ɗazu ana ta nuna mana lokaci yayi, za mu ba da minti ɗaya ɗaya saboda a yi kira ko kuma shawarar ƙarshe. Alhaji Sani Shekarau.
Bai kaɗan ba. To, ni dai abin da nake so a gane nan wannan ƙasar tamu, kamar ita wannan gwamnatin mai albarka, ya an kama wanda ka mata shawara ai irin na kunci. Yanzu in ce Rabi ba ta da kyau, ga laihinta, sai a ce zamna, a kira Rabi. Ya shiga ba ya ce to ya aka yi faɗi, in ƙarya na bani komai, in kuma gaskiya ta ta bari. To sai ana sauraron mutane kamar da ta faɗa masu daɗin baki dan su yi maka magana mai kyau, ka ba su wani abu. Mu kuma tunaninmu ƙasa ta ci gaba ne, ba wani shi kaɗai bana yawo ya tafi wannan biro, ya tafi wannan biro, ya tafi wannan biro, ya samu abu kawo gida, a'a, ba shi ba ne. Abin da muke so kowa ya san Allah guda ne, kuma shugaba shugaba ne. Shugaba ko na siyasa ne, ya kamata a ba shi ai mai ladabi, ba sai mutum ya tashi ta magana banza ga manya manya mutane ba. Saboda in kai mutum yanzu Alhaji, in ne maka magana banza, kai da kanka da kake nan, ɗiyanka, matanka, masoyanka duk ba su kamnata kuma. Kenan na kashe kaina da kaina. Kenan kullum kai tunanin magana ƙwarai ta hito ga bakinka.
Kwarai.
Mu abin da muke fata ga wannan gwamnati, a kirawo manya-manyan 'yan kasuwa na ai musu wata nasiha mai kyau. Trois mois, shi wannan ministar ɗin da ya magana na kuɗi, insha Allah zai kira mu ya ce Allah shi muna albarka, dan dai za a samu kuɗi. Dan za mu kama gaba ɗaya, ba 'yan Nijar ba ko 'yan ƙasar waje na kawo kaya. Amma da an ka tsuke abin, in ka zo kamar kashe ka za a yi, abin babu daɗi. Abin babu daɗi. Shi ne nake so yanzu in Allah ya yarda, tunda an fara muhawara irin haka, amma ku 'yan société civile akwai laihi gare ku wanda muka gani, saboda kun ja da baya, gwagwarmaya babu. Ba mu ce a gwagwarmaya ba ta
Ta ihu.
A gwagwarmaya da iko, a'a, ko kawo mana magana mai kyau kamar irin da kake yi, kaka ƙasa gai za ta ci gaba. Sai a kirawo mutane a yi, ba batun faɗa ba ne. Yanzu ya ƙasar nan tamu yau, yanzu ko ɗana ko jikana ko jikan Rabi ko naka ko naka, tana yiwa can da wani lokaci ya iko Nijar. Me in ba ishe komi ba, me zai iko? To ƙasar nan mu maishe ta kamar ɗiyanmu ne ko jikoki za su ikonta gobe. In mun yi haka, mun yi adalci. Amma muna ga mu shugaba Tchiani, Allah shi mishi albarka. A kirawo 'yan kasuwa nan manya sun gaji, a yi shawarar su, a samu a shigo da A sauƙa musu.
Wace hanya za a sauƙaƙa? Insha Allah.
An sauƙa musu, insha Allah, ana son biyan buƙata ga Allah.
Insha Allah. To Allah ya taimake mu. Hajiya Rabi, shawarar ƙarshe ko kira zuwa ga.
To ni kira ne ko shawara, ban san wani ne zan ci ba. Ni dai abu guda na san da shi, wannan ƙuduri da an ka ɗauka ƙuduri ne na bunƙasa Nijar. Kowa ya kamata ya hankali da wannan. Abu ne da zai ceton mu yau kuma zai ceton mu gobe. In mun gane da wannan, kira na yanda na huɗu ne shine shi shugaban ƙasa ya samu shi da kanshi lokacin da zai magana da 'yan kasuwa. Kun gane ko? Ya ɗauki ƙuduri lalle na gaskiya, Amma yayi magana da su, ya ji ta bakin su. Kamar yanzu an sa, kamar an sa katanga ƙarhe tsakanin wa'anda ga ɗaukar, wa'anda ga sinye da wa'anda suna ga aikin. Tun da yau 'yan kasuwa su ne ma'aikatan ƙasa. Ni kullum ma ina ce mutane, en fait, ni ma'aikaciyar gwamnati ce da ba a ba salaire. Tun da ni ce in na kalli abin da nake zuba cikin Aljihun gwamnati ga wata, sai in ga yo kuma ga can wani ƙato na zama cikin biro, an ya sa climatiseur, buya kunna kun bai yi komi.
aljihun gwamnati. Bai zuba ko dala ba ga wata.
Eh, kuma shine zai faɗin abin da za a yi min. Bai biyan gyangali, bai komi. Kama wannan ya kamata a tausaya ma mutane, a san da 'yan kasuwa ba macuta ba ne. 'Yan kasuwa su ne abokan aikin ƙasa, tunda su ne ke zuwa su yi yaƙi su kawo gida. Kenan dole za a ce ba iya sa katanga a sa wani intermediate tsakanin su. Kenan lokaci zuwa lokaci shi shugaban ƙasa ya kamata ya biɗi ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar masu aiki, ya hira da su. Hira ce in yayi muhawara da su, dole wata ran zai jin a ko cikin magana yana jin guda ta gaskiya.
Kuma zai sani inda zai kama.
Zai sani inda zai kama. Ko gobe ya iske shi da wani yanda ya ce ne yau kamar ban kamar Alhaji Nasiru, sai in ta in wata magana ta ƙarya da na san mina na kake jin ciwo, sai in ce ai wannan haka ne shi, kakka yarda da shi. To yawanci haka ne ake, sai a raba ka da abokin tahiyarka wanda ya kamata ya kama a ci gaba, sai a yi a raba ku da shi. Yau na san da ni ina cikin ƙungiyoyin 'yan kasuwanci mana. Akwai ƙungiyar mu sun kai wata, sun kai shekara suna neman rendezvous da premier minister, har yanzu bai gamu da su ba. Don to gaskiya ne wannan. Ya kamata yau 'yan kasuwa wanda ke ɗaukar ma'aikata da yawa a ce suna neman rendezvous da prime minister, a ce sai an yi wata shekara, wata 6 ko shekara guda ba a samu.
Kenan in wata matsala ce sai dai ta canye ku.
Sai dai ta canye ku, ku ne ba a samu. Don kamar iri-irin wannan example da nake waɗi wanda na san da shi. Kenan ya kamata a ce mutane sun buɗe ƙohohinsu, tunda ai da ya faɗi wannan magana ce yake yi. Tunda akwai mutane da an ka azama nauyin ƙasa da suka dibin kamar nauyin kansu na sun ka zo gyara. Don in suka to iko kamar yau ne za su iko. A lokacin an baka nauyin ƙasa, yau ba ta yiwa ka zan minista na kula da 'yan kasuwa ka ce kana da hutu. Baka da hutu. Ko ne lokaci mutum ya taho, ko da baka da lokacin karɓo shi, ka samu wanda iya magana wanda zai kwantar da hankalin shi ya tai. Haka nan ne ake yi dan mu ma mu samu yarda, mu san da ƙasar mu tana nan ga yaƙi saboda mu. Shine an magana.
To madalla, mun gode. Alhaji Nasiru. Alhaji Nasiru. Na'am. Shawara ko kira na ƙarshe?
To, kiran da muke da shi ne, gwamnati yana da kyau ta duba talakawa, ta duba ƙasar nan, kuma muna jinjina musu ƙwarai da gaske. Shi dai mulki, idan mai mulki yana jin daɗi, to sai talakawan suna jin daɗi. To saboda haka wannan koke-koke ne da mutane suke yi, mu a matsayin mu na ƙungiyoyin farar hula, shawarwari namu za mu ba su. Yana da kyau a samu daidaito da manya-manyan 'yan kasuwanmu, mutane masu ƙananan masana'antu, a duba su, a ga yaya za a yi domin a samu daidaito, in dai ana so a cimma matsayi, a cimma gurin da ake so a ci.
Insha Allah.
To wannan shine kira a gare mu, yana da kyau, ya zama dole gwamnati ta duba da idon basira, ta kirawo shi wannan minista na finance da ya magana, na kuɗi da ya magana, ya zamna da manya-manyan 'yan kasuwanninmu, a duba a gani ta inda ke da kwai sauƙi a musu sauƙi. Ba wanda zai so ya zamna ya ce ya daina kasuwanci, ya rage kuɗin sa ko ya daina, sai dai tilas. To saboda haka a yi musu, aka musu sauƙi ta yanda idan aka musu sauƙi su kuma za su tashi haikan su shigo da kaya, su shigo da kuɗi, yadda ita gwamnati in ba kuɗi aikin ba zai yi ba. Talaka zai ji wahala.
Abin cuɗanya
ita gwamnati ba zai cuɗanya juna. Saboda haka muna kira da babban murya, ya mai girma shugaban ƙasa Janar Tchiani, Allah ya maka albarka, Allah ma wannan gwamnati albarka. A duba wannan al'amari da idon basira ta yadda komai zai tafi daidai domin talaka, ana mulki nan domin talaka ji daɗi ne. Kuma ko a yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Insha Allah.
Mu da wannan gwamnatin sai Allah sa barka.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, abin da ya sauka kenan a shirin wannan muhawara da muka shirya a yau akan wannan maudu'i mai muhimmanci na bayani yadda za a yi a bunƙasa ƙananan kamfanoni a Nijar da kuma kasuwanci ma kakan gabaki ɗaya ta hanyar ita wannan doka da aka ɗauka a ranar 12 ga watan Maris na wato wannan shekara da muke ciki. Bayan kuma taro na musamman da ministan kasuwanci ya yi da 'yan kasuwa da sauran masu ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, da kuma irin batutuwa da zantuttuka da dama da ke hitowa a ƙarƙashin wannan tsari. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa gwiwar dukkanin waɗanda ke dafawa a cikin wannan tafiya, 'yan kasuwa, farar hula, masu ƙananan hukumomi, gwamnati da ministoci da sauransu, dukkaninsu Allah.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafa gwiwar mu gabaki ɗaya, kuma ya sa shi wannan tsari ya yi tasiri. Muna kuma fatan kiraye-kiraye, shawarwari waɗanda aka ba da a wannan muhawara da muka yi a yau ɗin nan ta shiga kunnuwan da ya kamata, abin amfani daga ciki a ɗauka aiki da shi, saboda amfanin ƙasar mu ne mu duka, amfanin mu ne mu duka, kuma ƙaruwar mu ce. Da wannan kyakkyawan fatan muka kawo ƙarshen ita wannan muhawarar, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kwa mai komai ya yadda za mu sake gayyato waɗansu 'yan ƙasan kuma akan wani maudu'i na daban wanda za mu tattaunawa domin kawo tamu gudunmuwa a cikin ginin ƙasar Nijar sabuwa na refondation. Assalamu alaikum.